Ya Al-Mustapha, ya da Rasulillahi, manzo annabina.
Salamu alaikum, ‘yan uwa musulmai, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana lafiya. To Allah ya sa mu dace, Allah ya mana mai kyau, Allah, Allah, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe baki ɗayanmu. Marasa lafiya da suke gida, Allah ya ba su lafiya, da wanda suke asibiti duk Allah ya ba su lafiya. Mu kuma masu lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya kare mu baki ɗaya. Allah ya sa mu dace. Mu saki kowa mu kama Allah, shi ne mai biyan buƙatu, mu roƙe shi za ya ba mu, kuɗi muke so ko karatu. Gaskiya ne, ɗan uwa, ‘yar uwa, ‘yan uwa baki ɗaya, mu saki kowa mu kama Allah, domin Allah shi ne mai biyan buƙatu. Idan Allah ya nufe ka da alheri, Allah ya baka arziki ko wani wadata, babu wanda ya isa ya canza ko kuma ya ƙwace. Idan Allah ya hana ka, ɗan uwa ka sani, babu wani wanda ya isa ya baka. Arziki da talauci duk daga Allah ne. Allah ne in ya so zai baka, kuma in ya so ya hana ka. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai yau da gobe da jibi, kuma shi zai baka har abadan abadan baya gajiya. Kuma akwai jarabta, akwai jarabta a cikin rayuwa, sai mun yi haƙuri da haka. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa mu dinga cin jarabtan da yake jarabtan mu da shi. Allah ya mana mai kyau. Ɗan adam ne in yana baka abu yau da gobe zai gaji, amma Allah baya gajiya. Allah zai baka baya gajiya. Kuma in dai har za mu roƙi Allah, Allah zai ba mu. Ya kamata mu dage wajen addu'a da roƙon Allah, domin Allah shi ke yin komai, shi ne mai kowa da komai. Shi ya halicce mu, sannan kuma shi yake sa a ɗauki ranmu. Kuma gare shi za mu koma baki ɗaya, daga shi muke kuma daga shi za mu koma insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana mai kyau, ‘yan uwa musulmai. Mu dai kawai mu saki kowa, mu kama Allah, domin shi ne mai biyan buƙatu. Kuɗi muke so, ko ilimi, ko wani wadata na rayuwar duniya. Idan har muka roƙa, muka roƙa, muka roƙi Allah, ba bidi'a a cikin roƙon, ba shirka a cikin roƙon, to Allah ya karɓa, ya karɓa. Idan har muka ga bai biya mana buƙatan a duniya ba, to insha Allah an mana tanadi ne, babban tanadi a lahira, wanda za mu je mu gamu da shi kuma mu farin ciki, mu ji daɗin hakan sosai. Sannan dama idan ka roƙa a duniya Allah bai baka ba, to zai iya yiwuwa wani masifa abin ya tare ma, ko kuma wani buƙata ne, tanadi ne aka ma a lahira. To Allah ya sa mu dace, wannan ma babban falala ne da godiya ga Allah. Domin Hausa suna cewa wani hanin ga Allah ma baiwa ne, duk abin da Allah ya so shi yake yi. Babu mai iya hana, babu mai iya saka. In Allah ya baka babu mai kwacewa, babu wanda ya isa ma wani abu sai Allah. Kar ka ji tsoron wai wani, wai shi ne ka ce wai shi ne zai kashe ka ko kuma shi ya kashe ka. A'a, ba shi ya kashe ka, Allah ne ya kashe ka. Kuma sai dai Allah ne shi ne sanadi, amma kuma Allah shi ya kaddara wannan abu. Mutum bai isa ya kashe mutum ba, bai isa ya talauta mutum ba, bai isa ya tare kofan arzikin mutum ba. Wallahi sai Allah. Allah shi ya yi sama, shi ya yi ƙasa, shi ya yi halittun cikinsu baki ɗaya. Allah shi yake raba arziki ga wanda ya so. Samu da rashi duk daga Allah ne. In ma ka yi hassada, ka yi wa kanka ne. Allah shi wanda ya so yake badawa. Mu bayin Allah, Allah yana iya jarabtar mu ta ko'ina ta yanda ya so. Wani a jarabce sa a farkon rayuwansa, ya ji daɗi a ƙarshen rayuwansa. Wani ya ji daɗi a farkon rayuwansa, a jarabce sa a ƙarshen rayuwansa. Wani kuma ya ji daɗin baki ɗaya daga farkon rayuwarsa har ƙarshen rayuwarsa. Wani kuma a jarabce sa daga farkon rayuwan har ƙarshen rayuwarsa. Fatanmu dai Allah ya sa mu dace, Allah ya mana mai kyau. Allah ka rufa mana asiri duniya wa lahira, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ƙara annabi daraja, shugaban halittu baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.